Rayuwar ta duniya babu komai a cikinta. Hayaniya ce ko kuma wasa ne a ciki. Idan mutum yana tashi a yau, sai ka ga wata ran kamar ba zai daina ba. Amma idan aka kwana ana tashi ya gama zamaninsa, sai ai kamar ba a yi shi ba. Hatta mu ɗin nan da muke haɗuwa da juna, muna magana da juna, muna ganin juna, wata ran ba za mu ga juna ba. An yi mutanen da suka fi mu nagarta a bayan ƙasa, amma duniya ta mai da su labari. Don me mutum zai ɗauki alfahari a rayuwarsa? An yi mutanen da suka fi ka tsiya, in abin tsiya kake tanaji, wallahi duniya ta mai da su labari. Da wanda ya yi abin arziki da wanda ya yi abin tsiya, to duniya tana jiran shi, tana da inda za ta aje shi. Ka ga mutum ba shi da lokacin da zai kyautata ma 'yan uwansa, ba shi da lokacin da zai kyautata ma maƙotansa, ba shi da lokacin da zai kyautata ma iyalansa, ba shi da lokacin da zai kyautata tsakaninsa da ubangijinsa. Sai ya zo daga ƙarshe ya yi mutuwa irin ta kwando, ya mutu daga ƙasa. Ka ga mutum kamar ba a yi shi ba. Allah ya rusa gidansa, ya zanto ba shi da magada. Me yake kawo wannan mummunar ɗabi'a? Na daga cikin abin da muka tsinci kanmu a yau, zaɓen shugabanni marasa tsoron Allah. Idan muka samu shugabanni waɗanda ba sa tunanin lahira, da yawan mutane da muke faɗa a kansu, wallahi ba su yadda za a tashi kiyama ba. Shi yasa idan suka hau kanku suke kakkarya ku, suke mutsutsuka ku, suke muku wulaƙanci. Mu ku idan ba mu cire mugunta a tsakanin.